أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Wa ba da ‘yan uwa na cikin wannan kafa Ahlul Riyadus Salihin, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan kowa ya wuni lahiya ko kowa tashi lahiya. Malam Hashimu Bagobiri, jazakallahu khairan. Allah saka da alkhairi a game da wannan ba'asi da kai, a game da wannan jan hankali da ba yau ba, shekaru da shekaru muke jan hankalin na sai an kai gurin. Kuma yanzu gurin ne aka kai, kuna ga yanzu yanda duniya ta yamutse, musulmi babu irin walakancin da ba a ma musulmi. Musulmi an ɗauke su 'yan ta'adda. Duka me ka wannan? Rabuwar kan al'umma duka shi ka wannan. Kuma jan hankalin da na ta yi tun can baya na muhimmancin haɗin kai a cikin al'ummar musulmi. Yanda Ƙur'ani ta bayani, mu yi riko da igiyar Allah, ita ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Saboda in aka rabu to za a yi rauni, in aka yi rauni kuma za a ba abokan adawa hanya in ya so su ci karensu ba babbaka. To ita rabuwar tun can dai na muku bayani inda ta faru tun bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka zo dai wajen kisa na Usman radiyallahu anhu. Daga nan abubuwa al'ummar musulmi ta fara rabuwa har ka zo min wannan ranar. Sai ka koma can, ba wai a yanzu ba ne. Wanda suke wannan kafa na jima da na musu wannan lecture a game da yaƙi na Siffin, a game da yaƙi na Jamal, duka abubuwan da sahabbai sun yaƙi juna fa, sun gwabza da kyau, kuma sahabbai sun kashe juna tsakaninsu da juna. Ku gane, bataille de Jamal wannan runduna ce ta Aisha da Talha da Zubair suka je suka fuskanci Sayyidina Ali Basara, aka yi yaƙin wannan. Duk wanda suke wannan kafa na yi wannan babban thème ne, babban maudu ne da na yi. Bayan shi an ƙare wannan Jamal, Sayyidina Ali ya yi nasara, aka koma aka yi bataille de Siffin tsakanin Sayyidina Ali da shi da Muawiya. A nan ma Sayyidina Ali ya zo zai ci nasara, aka huddo Qur'ani, aka ce sai a yanzu a koma a Qur'ani. Babu irin négociation kin da ba a yi ba, voie diplomatique Sayyidina Ali ya bi, Muawiya ya kiya. Wannan da abin da suka faru ne saboda musulmi da ba san tarihin abin da ya faru a baya ba. Wa'ansu kama abubuwan da muke gani ne a yanzu dai suna ta tahiya dai a cikin ko na littattafai da ake kada sauransu. Tarihin na Islam sai mun koma shi can. Kamar in ka ɗauki Ibn Jarir Dabari, wanda iya cikin historien, livre na histoire wanda suke tsaffi a cikin musulunci, Ibn Jarir Dabari iya ciki. In ka ɗauka akwai Ibn Asakir, Ibn Kasir ma, duka waɗannan sai da historien za ka samu labarin tarihin musulunci, me ya faru har ya kai ga kirkire-kirkiren hadisai da yanzu ake ta ƙalubale, ana kalubalanta waɗansu hadisai, har waɗansu suka ga kawai tun abin yayi wannan kwata-kwata ma suka ce kawai hadisan ba su raba da su. Duk me ya kai wannan hanyar? Sai ka koma tarihi zaka gane. To mu dawo ita Saudi Arabia kanta da gina ta da a bata sunan Saud, tunda ita mamalakata ce hal a yanzu, ba wata dola bace ta musulunci a ce duka kawai musulunci ne take jagorantar. A'a, ba a ce mata ba wannan ma gashi da suna dola islamiyya, ta aka yi Kingdom of Saudi Arabia, Mamalakatu Arabiyyatu Saudi. Wa'ansu ne waɗanda suke mallakar wa'ansu Larabawa da suke wannan yanki. Tunda Saudi Arabia in ka kama a lokacin duka Hijaz ne da Najd. To a nan ne aka yi wannan pact tsakanin Ibn Saud da shi da Ibn Abdul Wahab, Muhammad Ibn Abdul Wahab, wanda shi ya huddo sect wanda ake cewa Wahabiyya, ko aka ce Ahlus Sunna suka yi ta rarrabuwa, Izala, Salafiya, duk daga nan dai suka fito. Sai ka koma ka karanci wannan tarihi zaka gane abin da ke faruwa a yau. Dan haka tun wajen 1900 a lokacin nan ne duka suka fara wannan conquête nan da saura dan a kori les Ottomans da suke can. A lokacin nan Daular Usmaniya ta Turkawa ita ce take jagoranta, take kalifancin musulmi a duniya. Ta don haka sai ka koma nan. To yanzu daga nan akwai wani pact da aka yi, tunda an maida ta ne ta koma sunanta bayan an haɗa duka ƙasashen Larabawa, duka an haɗa su, su Najd kin, su Hijaz, duk an maido su guri guda. To a lokacin nan sai aka yi ba ta sunan Saudi Arabia. Sunan ya fito daga gidan Abdulaziz ibn abin ne ibn Saud. To wannan daga nan ne sunan ya fito, sai aka maida ta gidan Saud kenan, Saudi kenan, duka mamallakin Saudi ne.
Shi wannan Ibn Sa'ud kin sun zama mallakin shi, bayin shi ne, a ƙarƙashin shi suke. Saboda yaƙi ne aka yi kuma tsakanin musulmi ne aka yi ta zuwa gariruwa ana ci, ana kakkashe mutane waɗanda a lokacin nan suna ƙarƙashin dole Turkawa. Ana cewa to masu bautar kabari, masu daga nan dai aka huddo hal abin na shirka biɗa, shirka biɗa. Daga nan dai shi ma kuma Ingila ce suka tura 'yan jasus su suka tafi can. Akwai wani wanda ake cewa Lawrence of Arabia, shi ya tafi can, duka suka tsara komi, suka kama masu waɗannan Larabawa, suka kori Turkawa, saboda Turkawa sun shiga yaƙi a lokacin nan. Kuma yaƙin duniya da aka zo, yaƙin duniya na farko, sun shiga yaƙin duniya na kotekin Alman, Germany. To sun yi yunkurin su taimaka musu su ma don su samu su kama musu, kuma hallo kashe mu raba ne, su ba su wata dola, su ba su wani yanki wanda kawai Laraba ne za su yi wannan kinshi. Kenan shi yasa na ce muku Saudi Arabia ƙirƙirar Ingila ce, ku gane. Kuma akwai pact da suka yi sun yi wanda har yanzu iya nan a bisa kan shi ne suke tahiya. Bayan ta huta daga hannun Ingila wajen an gina ita Saudi Arabia a September ne, gashi da suna le 23 September 1932 aka ƙirƙira ita wannan dola ta Saudi Arabia. 1932 aka bata sunan Saudi Arabia. A da babu zancen sunan Saudi Arabia. 1932 aka maida ta Saudi Arabia bayan an haɗe duka ƙasashen. Su wa'annan Ibn Sa'ud da Ibn Abdul Wahab sun ci yaƙi, sun tahi musulmi jiya waɗanda da sunan suna bautar kabari ko biɗa aka kakkashe su. A lokacin sai aka haɗa duka wa'annan Najd da Hijaz, aka maida su Kingdom of Saudi Arabia ko Le Royaume d'Arabie Saoudite, shine Mamlakatu Arabiyyatu Saudi, gidan sarauta wanda suke ƙarƙashin gidan sarauta. Shi yasa a yanzu in kai ba dan wannan bane, ba a baka takarda ba a wani mi, kawai sai dai kai in dan cikin wannan abin ne zaka samu takarda. In ku a Saudi aka aihe ka, akwai yan uwa da suke Saudi Arabia, ba za ka taɓa samun takardar Saudi Arabia in ba tana yawa ko kana wani ɗan aikin gwamnati ba, a baka ko ikama ko wani abu hakan ga a ce to gashi nan dai ka riƙa aiki kamar green card a nan Amurka da ake badawa. To wannan shine, ina da yan uwa a Saudiya. To don haka sai a 1950 an zo akwai wani yarjejeniya da aka yi tsakanin shugaban ƙasar America wanda ake ce ma Eisenhower. A 1950 sun zamna da shi da King Abdulaziz ibn Saud, suka yi sinyekin wani pact, wani yarjejeniya na cewa Amurka za ta taimaka musu da tsaro na sojoji, amma su kuma su ba Amurka kwantiragi duka na man Saudi Arabia, kuma a riƙa saida shi a dala. Da a lokacin nan ana auna kuɗi ne da gold da zinariya. To daga nan ne sai aka maida shi petrodollar. To shine a yau yaƙin da ake na kaf petrodollar kin ya faɗi, shine Donald Trump yake zuwa duk ƙasashe iya mamaye su, iya neman duk inda akwai petrol ya je ya kama. Shine ya je Venezuela ya kama Maduro, shine yake nema ya kai ma Najeriya hari, shine yanzu Iran suke nema su je su mamaye Iran, shine suka mamaye Iraq, shine suka tafi Libi. Duk wannan ababe suna ƙarƙashin wannan abubuwa, amma ba za a taɓa ba wa'annan Saudi Arabia da wa'annan les monarchies du Golfe da suka yi kare daga baya, kama su wannan su wani Bahrain kin nan, su wani Qatar, su wani wanda a 1970 71 aka yi kirkiro su, kamar yadda duka na muku bayani a ciki bisa kan fashin baki na siyasar duniya. Sai mutum ka gane waɗannan abubuwa. To waɗansu da kawai za su je analysis ne na geopolitics da bisa kan aƙida, aƙidar shi batta da kyau, aƙidar shi tana da kyau, haka ƴan baƙaƙe aka bar su, sai muke ta cin junan mu a bisa kan aƙida. To yanzu gashi alhamdulillah malaman sun fara gane abin da muke faɗi. Kuma tunda abin an ce ba yanda za a yi da kai da dan biɗa ku zamana, to ya za a yi duk masifa da za ta faru? Tunda an ce da ka zamana da dan biɗa gara kai kaza, da biɗa gara kaza, gara kaza, gara kaza, ya za a yi yau? To kun gani, wannan mai hankali ya gani bayanin da nake ba yau ba. Wa'anda wa'ansu har gaba suna yi da kai in kana irin wannan magana, suna jin ciwo, suna jin haushi saboda guba ta aƙida. To sai ka karanta tarihi na Islam kin ma, ka koma ka karanta wannan bayanin da na ma, ka karanta in haka ne ko ba haka ba. To Eisenhower da shi da King Abdulaziz ibn Saud suka yi pact kin wanda na petrodollar, wanda hal ya zo ƙarshe ma a alif a bara da ta wuce. Ya ɗauki kusan shekara 50 ne aka yi shi, don kenan ya zo kusan ƙarshe, don ba a yi renouveler kin shi ba. To har yanzu dai ana yarjejeniyar dai. To pact kin dai ya zo ƙarshe. To shine yanzu Donald Trump duk wannan abin da yake, kuma yanzu gashi Iran, kuna gani waɗannan ƙasashen Laraba ba wanda ya isa yi motsi. Saboda mi? Saboda su bayan Amurka ne da Ingila, babu yanda za su yi motsi. A lokacin da aka kai ma Iran hari, duk su suka yi ta kakkaɓo misali misal da Iran take tura ma Isra'ila. Amma a saman mumbari sai a ce muku Isra'ila da Iran dan juma ne da dan jumai, saboda guba ta aƙida, mutane kuma su yarda, saboda malamin shi ne faɗi.
Saboda malamin shi a jami'a shi ma abin da aka karantar da shi gaba da su wa'ancan 'yan Shi'al. Saboda mi? Eisenhower ya ce in muka bar musulmi suka haɗa kansu, ya ce to wallahi a duniya ba wata super power da za ta iya musu. Ya zama wajibi a gare su Amurka da Ingila su raba kan musulmi da Isra'ila. Duk yanda za a yi kai Isra'ila, tunda ta iya makirci, a cikin littattafansu duk ku yi hijacking, tunda sun iya Larabci, sun iya komai, za a iya rubuta a buga sunan wani wanda kake tsammani can musulmi ne, ko a bashi ibn ibn waye, ko a bashi alkunya, a bashi waye, a bubbugo muku littattafai a jehwa. Ka ga littafin wannan gashi kana karanta shi, amma Qur'ani ta gabas, shi yayi yamma, sai a ce ma kuma littafi ne na addini. To amma tunda mutum a jami'a aka koya mishi, ya zo da sunan ilimi na addini, wannan littafin zai kawo shi ya sa shi ya koya ma ɗalibai. To ya za a yi su su gane? Sai su ɗauka shekara da shekaru ne wannan jami'a take ana koya ilimi, ana kaza, ana kaza. To sai ka je ka koma tarihi, ka yi ta bincike iri-iri, sai ka gano matsaloli da dama, ka gane akwai makiya da suka zo suka yi aiki. Sai ka yi karatu sosai, ka gina, ka gina, za ka gane abin da ke faruwa a yau. To sun sani abin da zai faru gobe, kama astagfirullah, ba su san gaibi ba, me su kama suna tsinkayen nesa, su nasaru da kafirai suna dibin abin da zai faru nan da shekara 100 ko 200. Ils sont en avance sur nous. To mu kuma babu ruwanmu, musamman bakin mutum, shi babu ruwan shi, babu lissafin da zai yi. To wannan shine ababen da suke faruwa. Wannan pact da suka yi shine ya gina petrodollar tsakanin Eisenhower, shugaban ƙasar Amurka na wancan lokaci 1950, da shi da King Abdulaziz suka yi wannan yarjejeniyar. Kuma amma Amurka za ta ba Saudi Arabia ba ta da sojoji, sojojin Amurka su suke kare ta. Haka Donald Trump ya faɗi, ya ce awa 20 da ya ce 48 ta yi yawa, in suka janye sojojin su Iran tana iya mamaye su. Ba ma Iran, ko Yemen ta yi ƙarfin su. Ba da Yemen ba, har da Amurka suka shiga yaƙi da Yemen, da Amurka da Saudi Arabia shekara 8 suka yi suna gwabza. Amma waɗanda aka ba su reno a can, kun taɓa ji suna zancen ana kashe mutane a Yemen? Kun taɓa ji sun damu da abin da yake faruwa Iran? To kwakwalwarsu an wanke ta ne, an sa musu wa'ancan ba musulmi ba ne. To nasaru sun yi aiki a bisa kan wannan da Yahudawa, saboda kal al-Islam ta ci galaba saman su. Sun san in musulmi suka haɗa kansu, kowa iya je aƙida shi, amma mun gamu a bisa kan kalmatu la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kowa je aiki kuma a bisa kan fahimtar da ya ce ya bi fahimta ta wa sahabi kaza ko kaza kaza. Duka kana sallah, kana azumi, karatu Qur'ani guda gare mu. Duk wanda yake ta ba ɗaya ba ne, ƙarya ce. A ce a yan Shi'a suna ta can daban, waye waye kaza, a su suna ɗaukan fassara ne na su waɗanda suka ɗauka na Ahlul Baiti. Wa'ancan ɓangaren sun ce ga fassarar da suke ɗauka. To shine wancan aka ce ai fassarar su ma ta Qur'ani ba ɗaya ba take da tamu. To haka ne, ai Qur'ani ta'awili ne, akwai wasu ayoyi ta'awili ne, kuma akwai wasu abin kiyasi za ka yi ko a bisa kan wata matsala. To wannan shine irin makircin da Tura suka gina mu. Yanzu ga Iran nan za a kai mata hari. Ƙasashen musulmi ne suka fito a Sahel kin wannan da ake kashe mun mutane. Kun taba ganin Saudi Arabia ta zo ta yi magana, ta damu da ƙasashen musulmi ne ake kashewa, ya kamata a zo a zamna a yi magana, a diba wannan maslaha, ya za a yi a ce an ɗauki jihadi an maida shi daga musulmi, an yi kaza kaza? Saboda su tare da su aka kirkiro wannan. Kuma a wannan lokaci tun da ana yaƙin sanyi tsakanin Rasha da wannan, sai kuma aka yi amfani da su Afghanistan, daga nan aka kirkiro Alka'ida da saura, kuma daga nan aka baza ta har ta zo ga yanzu abin da ake ce masu waɗannan 'yan Boko Haram, su Jisim, waye waye, kaza kaza, duk daga nan ne wannan Operation Cyclone kin. To Allah ka samu dace, kuma Allah sa musulmi su waye, su riƙa karatu. Wannan abin ne ya ta kalidanci da irin wannan faɗa na aƙidun wannan, wallahi zai ƙara raunana mu al'ummar musulmi a faɗin duniya ma, ba a Afirka ba. Yanzu ga abin da ake so a ma Iran. Yanzu Iran, Donald Trump ba yanda zai, dole sai ya kai mata hari. Wannan ku rubuta ku aji. Kai mata hari a cikin wannan satin, iyaye kai mata hari, ni bin hudda wannan tsammanin wannan, saboda iya cikin ajanda kin da Isra'ilawa suka ka Donald Trump ya ci iko dan akai a shahi Iran, ita kaɗai ce ta kasance musu kadangaren bakin tulu a nan Gabas ta Tsakiya, dan duk ƙasashen Laraba sun gama da su, ƙasashen musulmi a aljihun Isra'ila suke. Duk wani malami da zai hau mumbari wani, duka uwayen gidan inda ya je karatun yaran Isra'ila ne. Wannan ita ce gaskiya. To in aƙida ta rihe ido, mutane ba za su gane ba. To yanzu malaman sun shiru, wanda da a lokacin cas kai Iran da ita da Isra'ila wasa ne suke. Duk yawa daga cikin manyan malaman nan haka ne suna faɗi, dan Juma ne da dan Jumai. A Syria da suka tafi, Ahlus Sunna suka kashe. A Syria kuma 'yan ISIS ne, su ne Ahlus Sunna kenan. Kun gani, ISIS, Boko Haram da saura, duka Ahlus Sunna suke ce ma kansu. Amma wani in ya ce ya ce a ba za ka ga ɗan Shi'a ba ko ɗan ɗariƙa ko wani ya ji ya shiga wannan abin na Boko Haram. Duk inda za ka samu radical kin nan, to wanda za su ɗauko najidi da a wannan ce ita ce, ba wani abu ba ne. To Allah ka sa mu dace, Allah ka shirye mu. Addini c'est très simple, haka Allah ya faɗi.
Wa ma ja'ala alaikum fid din min kharaj, millata abikum Ibrahim hanifa. Kai sallah, kai azumi, duk abin da na addini ya zo maka a Qur'ani. Wa'ancan duka sai pour des raisons politiques aka kire wannan jami'o'i da sauransu. Mutanen mu ba za su gane wannan ba sai a hankali. To Allah ka samu dace, Allah ka shirye mu, Allah ka inganta imanin mu, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka ba mu ilimi mai amfani wanda zai hutar daga al'ummar musulmi daga cikin gararin da muka samu kanmu na walakanci, na kaskanci. An maida al-Islam abin reni a duniya, musulmi su ci juna, su zagi juna, su yi gaba da juna bisa kan wata fatawa. Haka nasaru da kafirai da Yahudawa suka maida al'ummar musulmi a yau. Hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na yi ta karanto muku shi. To zan dakata daga nan. Allah ka sa mu dace, Allah ka kama mu, Allah ka hudda musulmi, musulmi duka wanda yake musulmi ya karɓi sunan musulmi, ku sa Iran addu'a. Kuma insha Allahu Amurka da Isra'ila ba za su ci galaba ba gare su. Wannan alƙawari ne na Allah. Wannan kafaran ba za su ci galaba saman musulmi. To a duniyar musulmi a yanzu kakaf ba wata ƙasa ta musulmi wadda take kafarai suke jin tsoro kamar Iran. Kenan kun gani, wannan kadai aya ce. Duk ka ce aqida su batta da kyau, wane ne wane ne, babu dai wata ƙasa ta musulmi a yau wadda za ta buga gabanta gaban kafarai ko nan tare da su suke yawo. Wannan muna cikin min alamatu sa'atul kubra. Allah ka samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abinda ne daidai game da katar ne daga Allah, abinda ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓan harshe da shedan. Allah ya sa mu wannan mu faɗaka, kuma Allah ya kare Iran daga sharrin waɗannan kafirai da Yahudawa da suke nema su ga ƙarshen ta. Allah ya ɗora ta saman su, Allah ya ɗora ta saman su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To yanzu wannan rikici da kake gani yanzu duka musulunci ne ake kai ma hari, amma musulmin tunda an raba kansu, to kenan ba su da wani ƙarfi, duk an raunana su. Yanzu duk ƙasashen Larabawa a ƙarƙashin Amurka suke da Isra'ila. Tunda Donald Trump shi ya zo ce zai zo ya accord da Abraham, wai tunda su duka da musulmi da Kirista dai da Yahudawa kowa dai iya ganin kimar Annabi Ibrahim, wai Donald Trump ya zama ustaz, a zo yanzu to a haɗa kai. Kuma haɗa kan miye? Dan a taimaki Isra'ila ne ta yi wannan abin nata na mamaya, projet kinta na Grand Israel. Wannan shine. To a cikin gidan Sa'ud wanda ma ya ƙoƙari ya yunkuri ya taimaka ma a gashi da suna musulmi ko ma Laraba ma dai za a ce dai, in a ce ma Laraba ne aka taimaka ma aka haɗa kansu yayi, shine King Faisal. King Faisal shine ƙara dawowa a bisa kan accord kin da suka yi da Amurka. Ya ce to bai yiwuwa ga 'yan uwansu Larabawa na nan ana nan ana walakanta su, Isra'ila tana walakanta su, kuma Amurka batta magana batta wannan. To a lokacin nan an yi wani yaƙi da ake ce ma Yom Kippur. Yom Kippur kin nan yaƙi ne tsakanin Misira, Egypt, da ita da Isra'ila suka yi wannan yaƙin, wannan Yom Kippur. Tunda a lokacin nan kowace shekara 10 sai sun yaƙi. Tun lokacin da aka ba ita Isra'ila independence shine 1948. Wannan 1948 sun yi Annakaba. Annakaba shine la grande catastrophe, sun ta yi sun kashe mutane da yawa Falastinawa. To kenan suka zo kuma bayan shi aka yi ta yaƙi, aka yi guerre de 6 jours, aka yi wane ne. To wannan Yom Kippur kin nan 1973 aka yi Yom Kippur War. Kuma a ranar wata sallah ce ta Yahudawa, sallar Yahudawa ce. To a nan ne su Egypt wannan ina gani ƙarƙashin Gamal Abdul Nasser suka musu kwantan ɓauna, suka ma su Yahuda kwantan ɓauna. To a lokacin nan kuma shi kuma King Faisal ya sa takunkumi na man fetur. Da ya sa takunkumi, duniya ta shiga cikin crisis, ta shiga cikin wani yanayi na matsala ta tattalin arziki ma saboda takunkumin nan da shi Sarki Faisal ya sa. To Sarki Faisal daga baya sai shi shugaban ƙasar Amurka Nixon a lokacin nan ya yi inviting kin shi, ya gayyace shi White House don a zo a tantamna Saudi Arabia ta hudda wannan takunkumi da sa na man fetur. Shi kuma King Faisal ya ce mishi, ni fa muna iya rayuwa, da a can a cikin desert muke, ce ba mu san komai ba sai kiwo. Ya a lokacin nan ma bayan ya gayyace shi, shi ma Nixon ya tafi Saudi Arabia. Da ya tafi Saudi Arabia ya ce to ka zo ka gani. Ya kai shi daji, aka yi irin wannan tantikin da ake yi, aka sa a hutula wannan ta da a ci balbal da saura. Ya ce to ka gani, a kawo ciku da shayi su ci. Ya ce to muna iya shekara a nan da ni da kai ban damu ba. Dan haka kenan, dan saboda man fetur ko saboda duniya ba zan yarda ba a riƙa kashe yan uwana musulmi da suke can wajen ku, Yahuda suna kuntata musu. Kuma a lokacin nan aka sa blockade, aka rihe wannan Canal de Suez kin nan. To Canal de Suez shi kuma wannan shi mallakin Egypt ne, tunda Eisenhower a lokacin nan ya ma Ingila magana da Faranshi da Isra'ila, su suka zo suka kama, suka ka sojojin su suka yi gadi a nan, ya tashe su daga nan. To kuma bayan Eisenhower ya shuɗa, Kuma hallo Isra'ila suka sake kame wannan gurin, suka ce a kuma kama shi zasu. Tunda yaƙi da aka yi na Six Jours, wannan wadda ake ce ma guerre da aka yi ta 66, wadda ake ce ma Six Day War, ko kuma a ce guerre de Six Jours, wanda Isra'ila duk ƙasashen Laraba ne hira ta kame su. Yanzu ana nan, Sarki Faisal da ya sa wannan takunkumi, duniya ta shiga cikin halin kaka nake, sai da shugaban ƙasa na America Nixon a wancan lokaci ya gayyace shi White House, suka zamana aka tantamana dai kafin a hudda wannan kin 1973. Yanzu bayan wannan ya yi tsatsauran ra'ayi ne ganin cewa sai ya taimaka ma musulunci, sai ya taimaka ma kuma Larabawan da suke nan da ake wannan Yahuda suke zalunta Isra'ila. Aka je aka yi makalkashiya, neveu kin shi, dan dan uwan shi, shi ya kashe shi. Faisal bin Musaid sunan yaron da ya kashe shi, ya halbe shi da bindiga aka so biyu. A nan aka ɗauke shi aka kai shi likita, daga nan da ya cika shi Sarki Faisal. To shine ya yi ƙoƙari a cikin gidan wannan Abdulaziz ibn Saud, ya yi ƙoƙari ya gani dai ya ɗan haɗa kan musulmi, ko kuma ya tsaya ma Isra'ila, ya sun yi gaba da gaba da ita. Amma ka hudda mini shi, duk sauran da suka zo sun bi kawai abin da Isra'ila ce da Amurka da Ingila. Shi yasa zaka gani a yanzu babu ruwansu da wani zancen harkar ma abin da ya shafi wani duniyar musulunci wani mi, sun yi karkata rayuwarsu da irin rayuwa su 'yan gidan sarautar. Su kuma wanda suke kalkashin su daman kawai ai duk oda ce kawai. Ko malami ne in yanzu ka hau bisa kan mumbari, in ba bisa kan irin aƙidar da aka ɗora ka ba sama, in kai ka karkace ka ɗauko in su abubuwa, to za a kama ka. In kana cikin huɗubar ma ana iya tura wayannan askara nasu su je su kamo ka kawai a kai ka kurkuku. Abin da yake faruwa ne musamman yanzu da MBS ya zo, da yawa malamai an sa su kurkuku, an kai su kurkuku. Saboda yanda na ce muku, yanda ake tahiya da addini a matsayi na makamashi na siyasa, arme géopolitique. To amma mu yan Afirka ban mu gane, tunda kuma mu abin da aka sa a kwakwalwar mu duk inda aka yi mutum da mu ba muna da jami'a yanzu ta sai a ce jami'a nan ta sai ita kadai sai ka tafi wani Saudi Arabia ko sai ka tafi wani, sai ka tafi wata Misira da wani za ka koyi addini. A sai ka tafi Misira, sai ka tafi Saudi Arabia. Jami'a ta sai mutane nawa suke zuwa? To mu ma da anan mutane suna zawa muka bunƙasa ta, duk wanda ya karatu a sai zai samu wani burbushi na aƙida da wata culture ta 'yan Nijar. Kun gani kenan mu ma mun fara samun waɗansu colonie colonie a ƙasar mu. To haka ne duk inda jami'ar da ka je kai karatu sai ka samo tasirin wani abu. Me yasa ya a ce sojoji ma an je an yi forman su Amurka, waɗansu an yi forman su Horanshi, sai a ce a sansir yayi, sai a ce a wannan kuma Horanshi tana sa mishi wata aƙida wanda zai riƙa ganin kimar Horanshi ko défendre kin wani intérêt français en Afrique. Hakan ga kamar wanda za a ce an turo su Amurka ko ni, in ba waɗanda kawai kishin ƙasa ya wannan kinsu, to ana iya yaudarar su da wannan ma. To wannan duka makamashai ne na siyasa, makamashi ne na siyasa. To yanzu gashi nan abin da duniyar muke gani, tunda daman sun san in addinin musulunci musulmi suka haɗa kansu, to babu yanda za a yi kafirai su ci galaba a gare su. Kamar shine na ce hadisi da manzon Allah ce lokaci zai zo abakan adawar ku ba za su ga kimar ku ba, za su kasance kamar masu yunwa a gaban tire na cin abinci, za su zo su muku ɗauki ɗaya ɗaya, haka za su muku ƙarshen duniya in ya zo. Abin da yake faruwa yanzu na hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka tambaye shi suka ce, ya Rasulullah, a lokacin muna kaɗan ne a duniya ko menene da jarumtakan mu da komi sahabbai suke gani a lokacin nan su Umar, a ya Rasulullah, ya za a yi haka ta faru, kafirai su bi da mu? Sai ce ƙwarai da gaske lokacin zai zo. Sai ce saboda mi? A lokacin ne ce musulmi zai kasance sun kasance son duniya ya musu yawa da kin mutuwa, hubbu duniya wa karahiyatul maut. Yace abakan adawa ku ba za su ga wani kima ku, za ku kasance kamar yashi wanda ruwa ke ɗauka, ko kainuwa wadda a bisa kan tabki ko teku zaka gani ya ɗauko ta, ko wani kaya na shara, haka za a maida ku. To abin da yake faruwa yanzu kenan a duniya ta musulmi. Kuma su Yahuda da su kafirai sun yi ƙoƙari, sun yi aiki na raba kan musulmi, sun yi ƙoƙari. To wannan gashi na abin da yake faruwa. Kuma duka kowanne su kuma dama menene su Saudi Arabia tsoron su kadda aje waɗansu daga cikin waɗancan ko Turkawa ko 'yan gashi da suna 'yan Iran da sauransu, in suka yi ƙarhi ta za su ɗauke Makka da Madina, ya kasance su ne kenan super power na musulunci. In suka zama super power na musulunci kenan za su iya kawo a ce ko a yi dola ta musuluncin gaba ɗaya, amma a ƙarƙashin wa? Ba a ƙarƙashin Laraba ba. Su kuma Laraba ba su san wannan, tunda daman can harkar Larabawa kafin a turo manzon Allah yaƙe-yaƙe ne, waccan kabila ta ci waccan kabila, wancan su tafi wancan yanki, raziya ne, raziya ne ake aje a sace gari, ko in ka kana da ƙarfi kana da jarumtaka za ka je wani guri, ka je kawai ka fasa garin, ka ƙwace kayan su, matan su ka ƙwace, mazan a kashe su, haka ake yi. Shine ake ce ma raziya. Kuma da suka zo a Afirka ma wanda suka wannan raziya da ake cewa daga gurin Laraba ta hutu, sai ta da barbar a lokacin kafin a turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga raye-raye sai cin nama sai rawa. Rawa, cin nama, shikenan kawai. Sai a lokacin can da ba a musulunta ba ana shan giya, ana wani ne. Har lokacin da Allah waɗanda suka musulunta aka kawo aka sabko aya na cewa babu zancen a sha giya in za a yi sallah, har aka kai matakin kai babu ma shan giya kwata-kwata. Qur'ani ta zo mataki-mataki. To wannan shine fa al'ummar ta Larabawa. Kuma yanda su wannan kamar abubuwa ne na kowa iya jin izza ne da sauransu. To wannan abin daga inda su Laraba suka fito kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo. To bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Usman, an samu zanga-zanga, musulmi suka fito suka zo bakin kogiran shi da waɗansu revendication kinsu na cewa yanzu duka a cikin administration kin ta Usman duka dangin shi ne, Banu Umayya ne. Tunda su Muawiya duka ai Muawiya cousin kin Sayyidina Usman ne. To duk Banu Umayya su ne gouverneur ko kuma duk wani abu inda akwai wani taska na baitul mal su ne ake sawa. To musulmi kuma suka shiga cikin wani yanayi, suka zo daga nan zanga-zanga har ta kai ga kisa na Usman. Abin da ya faru kenan. To in ka ɗauki version kin 'yan Shi'a ba wata version ce, in ka ɗauki ta 'yan Sunna wata version ce, amma histoire kin tana nan. In ka ɗauki kota 'yan ahala sunna za su ce a wani Bayahude ne ana ce mishi Abdullahi ibn Sabaha shine ya zo ka wannan. In ka ɗauki na 'yan Shi'a, Abdullahi ibn Sabaha musulmi ne, ga abin da ya faru, ga kaza kaza, abin da ya sa aka zo aka yi zanga-zanga har ya kai ga kisa na Usman. Bayan kisan na Usman ne a lokacin su matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ummahatul mu'minin, suna Makka, Usman radiyallahu anhu ya ba su izinin su je su yi aikin haji. To a nan ne shi Talha da Zubair bayan sun yi mubaya'a da Ali, tunda 'yan Madina su suka samu Ali ya kasance khalifa, ya ce a'a, ba na son shugabanci. Suka matsa mishi suka ce kai kadai muka gani ya cancanta. Sai ya ce to a zo masallaci ran Juma'a kowa zo yi mubaya'a. Zubair da shi da Talha a lokacin su ne lattijawa daga cikin sahabbai, sauran duka yara ne, su Abdullahi bin Umar ne, sai su abin ne amma bon Ammar tsoho ne shi, duka ya kai sa'annin su, sai su gashi da suna dai Abdullahi ibn Zubair, duka waɗannan su dai ne wanda suka yi abin ne kwa. To samari ne yawanci a cikin lattijan dai, Talha da Zubair da su Ammar su ne lattijawa. Bayan su yi mubaya suka tafi Makka, anan suka ce ga abin da ya faru, an yi kisa ga Usman, an yi assassine kin shi. Daga nan kuma sai suka ɗauka, Aisha ta yi runduna, sai suka tafi Basara. To a nan Basara kuma Ali da ya ji sun ce haka nan kin an ce sai an huddo wanda ya kashe Usman, ya ce to ku zo a zamuna tukun. Waɗanda suka zo da ya ja suka yi abin an kashe su. Shi kuma Mu'awiya sai ya ɗauki wannan asterisk kin cewa a'a, ba zai yarda bai ma Ali mu baya a sai an huddo wanda ya kashe Usman ko sai an hukunta su. Su wane ne? Musulmi ne suka zo daga duk sassa, daga Misira, daga ina ne, daga Yemen, daga ina suka zo suka yi zanga-zanga. To wannan shine abin da ya faru kenan. To Allah ka sa mu dace. Dole tarihi sai an komo baya. To bayan mutuwar Usman daga nan ne aka fara rabuwar Shi'a Sunna. Kuma daga nan ça donné à la création des hadith. Kowa in iya so dan ya danganta abin da dan a bashi gaskiya sai danganta abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa irin wannan hadisai da ka gansu za ka gane akwai hadisai na siyasa, akwai hadisai na manzon Allah tabbas wanda da ka gansu na ibadati ne ko na wasu abubuwa za ka gane. Amma kuma wasu hadisai da za a ce maka na lada na fitar hankali wanda Qur'ani bata zo ba, kirkirarru ne. Akwai hadisai wanda za a ɗauko maka kowanne zai ba zai yabi nashi. In kotan 'yan Shi'a ne za su yabi kamar kotan Sayyidina Ali da Ahlul Bait. In ka ga 'yan ahlus sunna suna yi, kotekin sahabbai ne su ma za su ɗauka, kotekin Muawiya za su ɗauka. To wannan yaƙi tun daga shi aka fara samun rabuwa har ka zo mini yau. Sai ka koma can baya, ba a yau bane aka yi. To daga baya kuma da aka kirkiro jami'o'i, kowa sai littattafan shi yake buga su a bisa kan aƙidar shi yanda yake tafiya da ita. To kuma kowanne ya je karatu, mu 'yan Afirka in ya zo za a caku ne wa'annan aƙidin. To voilà, wannan dole ne, abu ne sai mun karanta tarihi ko na musulunci mu gane shi addini. Da yawa daga cikin Laraba suna amfani da shi a matsayi na makami na siyasa. Tunda yanzu bakin mutum daga ya ga Balarabe ko Larabci yayi, in yayi Larabci ma zai ce sadaqallahul azim. Iya auna ilimin addini ma ni bi da ko da wani abu na Larabci. Shi kuma Laraba nawa nan muke tare da su, addinin ba su san shi ba da kyau. Yanda za mu zo mu musu mu fahimtar da su addinin, Balaraban ne amma bai san addinin ba hakan ga. Qur'ani in ka kawo mishi ita, in ka tambaye shi wannan abun me yake nihi a Qur'ani, bai sani ba. Tunda Larabci daban, fahimtar Qur'ani daban. To Allah ka sa mu dace, Allah ka taimake mu. To wannan su ne irin ababan da yanzu gashi nan ya kai ga rabuwar al'umma. Kuma su kuma Saudi Arabia tsoron kan Iran ko Turki su dawo, tunda su suka kori Turkawa, a komo kalifanci na musulunci babu Larabawa, ko a ɗauki a basu Su kasance su ne za su jagoranci abin ne za a ba su gadi na Makka da Madina, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da masallacin Ka'aba. To wannan shine Amurka za ta tsare su da sojoji. Shi yasa ba su da sojoji, ba su kirkira makamai, ba su kirkira komai, suka zamna su 'yan Turki suke yi, 'yan Iran suke yi. Voilà, aka bar su. Sai kawai su dai abin da za su yi politique, sur le plan politique, za su yi amfani da hadisai, za su yi amfani da a kirkiro waɗansu littafai da sauransu duka wanda za a yi brainwash, a wanke ma mutane ƙwaƙwalwa dan a nuna musu wa'ancan batattu ne, kafarai ne, ga aƙida ku ku zamana a nan shine in ka mutu za ka je ka shiga aljanna, wancan batacce ne, wancan dan bid'a ne, wancan dan shirka ne, wancan kafiri ne. Akwai shirka, akwai bid'a, eh, akwai shirkar da bid'an wanda suke da hatsari. To amma wannan duka ababe wanda ake yi a cikin jami'o'i da ake kwatanta su, wani abun bai kai shirka ba, za a ce shirka ne. Wani abun ba bid'a bace wanda take hudda ka daga addini, za a ce bid'a ce. To ga yanda mutane suka samu kansu. To Allah ka sa mu dace. Yanzu wannan abin na Iran, me yasa ba su yi magana ba? Me yasa? Saboda uwayen gidansu ne suke gaban abin. Isra'ila dan a cika mata gurinta shine na wannan garin Isra'il ke. To yanzu Laraba sun hankalinsu ya tashi saboda Iran ta ce ana taɓa ta, duk waɗannan base militaire wanda suke nan makwabtanta duk za ta tashi da su. Ya kai wajen kusan ƙasashe 10 nawa da suke, wanda suke gaba na ruwa, wanda suke gaba wanda babu ruwa, wanda suke makwabtaka da su da Iran. In ka ɗauka ga Iraq, akwai Amurka suna can base militaire. In ka ɗauka ga Qatar, babban base su Hudaida a can take. In ka ɗauka Saudi Arabia, ga base su nan, ga wannan Bahrain, ina ne kaza, duka suna nan. Iran ta ce Amurka tana fara kai mata yaƙi da Isra'ila, duk base militaire da take nan Iran za ta tashi da su, kuma wallahi tana iya. Kuma za su rihe tekun fasha, shine Strait of Hormuz, wanda ayari duka na wani mai da wani kasuwanci nan yake bi akasari. To za su rihe wannan, in suka yi shut down, duniya za ta shiga cikin crisis. Su kuma Rasha ba tsaya ba, za su yi kallo a kada Iran. China ba za ta yi kallo ba. China da Rasha za su kama ma Iran, har sun fara exercise militaire kenan. Yaƙin duniya na uku ne ake shirye-shirye. Allah kawai kiyaye. Amma wanda suke tsammani Isra'ila da Amurka wai za su iya tada Iran, wallahi Allah kawai muhulki suke. Ni ina imani da kwaɗal Allah, ba yanda za a yi Allah ɗora kafarai saman musulmi, kuma 'yan shi'an nan musulmi ne. Tunda yanzu wanda ake so a kawo ya mallaki Iran shine tsohon wannan ɗan tsohon sarkin Iran, wanda shi babu ruwan shi, wanda a lokacin yanzu ya ce in ya dawo maza a maido bauta ta rana da ake, tunda Iran kafin su musulunta da ana bautar rana ne a nan, akwai addini na bautar rana. Har yanzu ba a rasa 'yan burbushi burbushin waɗanda kamar arnan can suna wannan, amma musuluncin shi aka kawo. Kuma menene wai an ce wai mata dole in suna so kasa sa hijabi ko su sa hijabi. Haka Donald Trump ya ce. Donald Trump ya ce ma 'yan zanga-zanga kuma ku ci gaba da zanga-zanga, kuma za mu zo mu kawo muku agaji. Wa ya tura Donald Trump? Isra'ila ta tura shi. Shi karen gidan Isra'ila ne Donald Trump. Ya sani in ya kangare ma Isra'ila za a kashe shi. Duk wanda ya kangare musu haka, King Faisal su suka kashe shi. Neveu kin shi, dan dan uwan shi, ha, dan dan uwan shi Faisal, yaron ma sunan Faisal aka sa mishi fa. Dan uwan na Faisal ya sa ma sunan yaron Faisal. Faisal bin Musaid sunan yaron da ya kashe shi, ya halbe shi sau biyu aka shine sanadiyar wannan King Faisal ya rasu. Shine tabbata ya kwatanta adalci a cikin 'ya'yan Saud, King Faisal. To wannan shine abubuwan da suke tahiya. Wannan siyasar ta Gabas ta Tsakiya, dole sai ka san abin da ya faru jiya da tarihin da abubuwan, zaka gane yau menene yasa Saudi Arabia suke tare da Amurka ko suke tare da Isra'ila ko da Ingila. Ingila ita kirkira Isra'ila da Saudi Arabia, kuma aka cuci su Larabawan da cewa za a ba su hal Palestine, ba a ba su ba, sai aka ba Isra'ila a ƙarƙashin Accord de Balfour, wanda ake cewa Balfour Declaration, wanda duka na muku shi, wanda to shine ya sa aka ba Isra'ila wannan Palestine aka kasu nan. Da fara an ce za a kai su wajen Afirka da wani suka ce a'a, su can dai suke so wannan gasar su ardal muqaddasa tallati kataballahu lakum, ko ba haka ba, yanda na muku bayani shekaran jiya. To wannan shine, sai ka san irin waɗannan ababe. To yanzu abin da suke nema a gabayan Iran kuma iya cikin wannan les sept pays da aka sa a cikin Operation Timber Sycamore, wanda ƙasashe guda bakwai a cikin su duka an kare da su, Iran kaɗai ta musu saura yanzu. Duka Isra'ila sai da ta kai musu yaƙi da ita da Amurka, duka ƙasashen nan. Libya tana ciki, Somalia tana ciki, Iraq tana ciki, Siri tana ciki, wannan tana ciki, Sudan tana ciki, a Yemen tana ciki, a Liban tana ciki. Wa'annan duka ƙasashen an kai musu yaƙi ko ba a kai musu yaƙi ba? Iya cikin ƙalƙashin wannan Operation Timber Sycamore wanda an kashe da miliyar da miliyar de dollar, wanda operation ne na sayayya, wanda na muku bayanin wannan operation kin, wannan Timber Sycamore da waccan Operation Cyclone, wanda kuma duka ƙalƙashin su kuma ana tahiya da ƙasashen Larabawa da aƙida wadda.
Ake ba su na jihadi ko ISIS, sai a ce a yau bisu tare Amurka tana yaƙi 'yan ta'adda, kuma su suka ƙirƙiro su. Sun ƙirƙiro Alƙa'ida don su je su yaƙi 'yan Rasha a wannan Afghanistan. Bayan sun ƙare aiki da wannan, kuma daga baya kuma hallo suka ci gaba dai hakan ga da wannan kinsu, suka ce to su ma yanzu sun tashi za su yi wannan kinsu, aka ce to kuma a yaƙe su. To wannan aƙidar su kenan mutanen wannan Amurka da Yahudawa. Za ka musu aiki, in ka ƙare, lokacin da amfanin ka ya ƙare, za su kawar da kai. Amma Laraba nan sun gaza ganewa, sun gaza ganewa. Yau Turki ta fara ita ɗan ganiya saboda haƙur da aka tura cikin 'yan marashin, 'yan Mossad ne da 'yan sayya suka sayi mutane da shi wancan ɗan shakin Reza Pahlavi, ɗan Muhammad Reza Pahlavi, shi ma ya gada daga uban shi ne Reza Pahlavi kin, shine kakansu. Dan shine Muhammad Reza Pahlavi. Shi kuma wannan yanzu wanda Amurka da Isra'ila suke so su sa ya zama shugaban ƙasar Iran, ya zama sarkin Iran, a maida ta sarauta, a hudda jamhuriyar musulunci, a hudda ta daga jamhuriyar musulunci, a bar mata su yi abin da suke so, a je a buɗe bar, a je a yi abin da ya kamata a yi a Iran. Shine Isra'ila da Amurka, Donald Trump ya ce ana kuntata musu. Wai a nan Amurka Donald Trump a gaban shi ake kashe baƙaƙe, ana kashe Latino American, bai damu ba, ana zanga-zanga a nan. Amma dan shine wai sarkin duniya, shine zai ce waccan ƙasa ga abin da za ta yi. Shine ya ce kuma Najeriya yanzu 'yan Biyafara sun tayi sun gan shi, sun ce mishi ya kamata a raba Najeriya, ya ce to shi su ma zai kai musu agaji. Shi yasa nace 'yan Najeriya ku holka daga barci. Wallahi zaɓen Trump, tun da aka zaɓe shi, nace muku zai kawo muku hargitsi a duniya, kuma zai anticipate kin collapse kin Amurka ne. Amurka empire kin ta iya decline ne, saboda yaƙin wannan da za su shiga, za su huto ne a kaskance, kuma a lokacin nan ne waɗannan su Iran da su Rasha da su China, Allah zai daga alkadarin su insha Allah. Wannan yaƙin su shige shi, ƙarshen su ne zo Amurka. Wanda suke tsammani Amurka za ta iya ma Iran da ita da Isra'ila, China ba za ta tsaya ba, Rasha ba za ta tsaya ba, tunda China yanzu Venezuela an amshe mata mai, ya za ta yi? Ta je ta haɗa alaka da Canada, man Canada ba zai ishe ta ba. Kuma Iran tana cikin wadda take bata mai da yawa, ba za ta yarda ba a zo a ka hargitsi a nan ba su kama ma ba Iran. Rasha ta san NATO suna so su ga bayanta, ba za ta yarda ba. Kenan NATO da Rasha da North Korea duk za su kama ma Iran. Amurka ƙarshen su ne zo da NATO dukansu insha Allah. Muna ta roƙon Allah, Allah ka ƙarshen su, Allah wargaza su insha Allah. Kuma ƙasashen musulmi manahukan nan su ma Allah ya walakanta su insha Allah rabbi. Duk wanda yake manahuki daga cikin musulmi waɗanda suke so su ga wannan addini na musulunci yayi ƙasa, tun da yau a zo a ce an shahe Iran, an ragargaza Iran, to a ƙasar musulmi waye saura? Saudi Arabia Yahuda ne, tare da su suke, da Amurka tare suke. To waɗanda suka je suka yi karatu a ƙasashen su bisu magana yanzu. Ka je ka diba irin yanzu ba'asin da za su ba da ko irin fashin bakin da za su a wannan matsala ta wannan. To irin wannan mutanen wani irin fashin baki za su maka a bisa kan matsalar siyasar Gabas ta Tsakiya, wanda suka ɗauko wannan aƙida ta can irin Saudi Arabia da sauransu? Ba za su taɓa gane abin da yake faruwa, tunda abin da suka koya a littattafai ne. Littattafan Yahuda sun yi hijacking kinsu, sun tuttura musu ababe iri-iri, sun karu ɗani cikin al'umma. To Allah ka sa mu dace, Allah ka taimake mu, kuma Allah ka taimaki Iran. Kuma insha Allahu wallahi ƙarshen Amurka ne zo, kuma dole cikin wannan suna so bisu so sai ta yi collapse, sai ta faɗi. A lokacin za a samu duniya da kwanciyar hankali, tunda yanzu Amurka shure-shure ne take. Duka wata grand puissance in ta zo ƙarshe dama haka ne. To wannan ƙarshen ta ne ta zo. Haka Hitler da ya tashi da ya haukace, kai ma can ƙasa mamaya, kai ma sai da aka mishi taron dangi. Haka za a ma Amurka taron dangi, za a mata a kashe ta, shikenan za a wayi gari babu zancen Amurka insha Allah. Allah gwada mu ƙarshen su wayannan azzalumai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.